Wato kira ne a gaba da muke ganin yana da muhimmancin gaske bisa halin da arewacin Najeriya, waɗannan jihohin namu ake ciki. Abin da ya shafi barin mu ci gaba a baya da kuma taɓarɓarewar al'amura na tsaro. Wannan dalili ya sa muke kira ga shugabannin Arewa, musamman masu daraja, masu girma, gwamnonin Arewa masu ci da tsofaffin gwamnoni da serving senators da sarakunanmu da kuma malamai na addini, da su haɗa kai domin tabbatar da kowace jiha a arewacin Najeriya an samu zaure mai tasiri na dattawan Arewa domin addressing issues militating against the development of this region, da kuma yadda za a tabbatar da an taimaka wa al'ummarmu wajen tsamo ta daga halin da take ciki, da kuma tabbatar da continuity governance a kowace jiha. Wannan shine abu na farko da kaga cewar ya kamata a ce mun yi jawabi domin wannan kira.
Amma ta wannan buri naka za a ce ko za ta yi, duba da akwai mabambantan jam'iyyu, amma ko ba jiha ba, arewacin Najeriya, kuma akwai zaman doya da manja da ke tsakanin kowane ɓangare. Shin ta ya kake gani za a sasanta a tafi tare?
Wato mabambantan ra'ayi na jam'iyyu ba yadda za a rasa haka. Tsari ne da ba a kowane lokaci akan same shi saboda kowace jam'iyya da irin tata manufar. Amma lokaci ne da ya kamata mu ajiye political differences aside, mu kalli al'ummar ya zama shine abu mafi muhimmanci da muka ba wa kulawar da ya kamata domin ci gaban al'ummarmu. Kuma abin da muka faɗa shine wannan zaure ya ƙunshi tsofaffin gwamnoni da masu ci na fararen hula. Ba wai a'a a bambance wancan daga jam'iyya kaza, wannan kaza ba. Kuma sannan mun buƙaci cewar a sanya serving senators a ciki saboda sauƙaƙa mu'amala ta kusa da gwamnatin tarayya.
Magana ake ta tsarin demokuraɗiyya, shin kana gani za a iya cewa an dunƙule ko an tafi a guda a inuwa ɗaya, duba da wasu na ganin wani ɓangare ne ya kawo wannan matsala ko kuma yake ƙara rurota ta musamman a gwamnatance?
Mu ma ba mu da sha'awar a ce an dunƙule an yi wani political party system. Wannan koma baya ne ƙwarai da gaske, tunda muna ganin ƙasashen da suka shekara sama da 200 suna ita wannan demokaradiyya, ba a samu jam'iyya guda ɗaya an ce ita kawai ake kamar wani tsari na tafiyar sojoji ba. Almuhim shine a samu jagora kuma a yadda da martaba da muhibba ta duk wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗaga ya bawa dama. Misali, a 1999, we can recall that mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, at that time shine wanda ya sami dama ta yi wa jam'iyyar PDP a wancan lokaci takara, wanda da aka tabbatar da maslaha shigowar dattijai ya zama running mate na mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. So daga baya Allah ya ba su dama suka yi aiki tare, da samu Malam Ibrahim Shekarau, shi ma ya samu dama ya aiki gwargwadon yadda ya iya yi wa al'ummar jihar Kano. Daga baya aka sake dawowa hannun mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To idan aka ce za a duba bambanci na siyasa ko kuma wata fahimta, sai mu ga na farko, a lokacin da suka shigo siyasa, shi a wannan lokacin ma tuni ya daɗe da riƙe kwamishina tun a mulkin soja. Kuma by age, by experience, na ganin cewar Allah Subhanahu wata'ala ya masa alfarma inda ya samu wannan damar ƙwarai da gaske, amma sai ya haƙura ya bi. So idan za a samu shugabanni nagartattu irin wannan, mu sani Allah ne yake biya. Yau an wayi gari sai gashi ya zama kujera mafi girma da ta samu a jihar Kano a tarihin siyasar mutum daga dawowa demokaradiyya a 1999, wanda yake ciyaman na jam'iyya mai mulki ta Najeriya. Wannan sakayya ce kawai ta Ubangiji da idan ka bi Allah zai ɗaukaka ka. Saboda haka idan dai da irin waɗannan da kuma irin tsarin da ya ɗauka, misali yadda yake kai ziyarce-ziyarce ga tsofaffin nan head of states da kuma manya na arewacin Najeriya, sai mu ga duk ƙoƙari ake ta a haɗa al'ummar ta tafi guri guda. Don babu jimawa ya ziyarci mai girma shugaban ƙasa da ya bar mulki, Janar Muhammadu Buhari. Wannan duk alama ce ta cewa ana ƙoƙari a tabbatar da haɗin kan al'ummar wannan ƙasa, kuma da yadda ya samar da masarautu a jihar Kano, yadda aka samu ƙari domin duk matso da al'umma kusa da gwamnati.
Amma ko a nan jihar Kano ana ganin zaman doya da manja da ke tsakaninsa da takwaransa ko kuma tsohon abokin Gwamnatinsa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso har yanzu ya ƙi zuwa ya je ya gan shi, duba da shi ma yana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa a ci gaban jihar Kano kamar yadda ka faɗa.
To alhamdulillah, ya yi gwargwadon nasa, kuma ba za mu ce ya ƙi ya ziyarce shi ko ya kaza ba, tun da kowa ya sani mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bar ƙofa a buɗe, yadda ma ya kiraye akan cewar a shigo a tafi tare idan ma jam'iyya ce, that is issue of party ma. Amma maganar arewacin Najeriya ko ƙasa gaba ɗaya, shi Allah ya ba shi damar da yake ɗaukar kowa tare da shi. Ko jam'iyyar APC idan muka kalla, sai mu ga yadda mutane suke rububin shigo ta, abu ne da ya ba mu mamaki ƙwarai da gaske. In ba ka samu dattijo na kirki irin wannan ba, irin wannan ci gaban da APC take samu zai wahala.
Amma ba ka ganin shi yake ɗaukan abin da zafi, duba da ko ziyarar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai Bila ma cewa ya da ya haɗu da shi da sai ya kafta mai mari.
Wannan takaici ne na halin da aka sanya al'ummarsa a ciki. Bai jima da barin gwamnati ba aka wayi gari ana mai da Kano baya ta hanyar rushe-rushe da taɓa mutuncin masu mutunci da janyo 'yan kasuwa asara. So gaskiyar magana, watakila da wani ne ma zai faɗi sama da abin da shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa. Very much sure.
Yanzu a ganin ka da ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai haɗu da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kana gani za su sasanta domin cika wannan buri naku na ciyar da Arewa gaba, duba da a kudu ba a ganin irin waɗannan ayyuka?
Mun ba da condition, mun ba da condition. Idan maganar jam'iyya ce wani abu ne daban, amma idan magana ce ta ci gaban al'ummar Arewa, idan har Kwankwaso ya yarda cewar a tafiya ta mutuntaka kuma aka yarda da jagorancin jagoranmu mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wannan ba wani abu ba ne a ɓangaren jam'iyya. Amma waccan maganar da muke shine halin da ƙasar ta shiga. Ko a kwanan nan abin da ya faru, misali irin su Nijar sauransu da ake gani, su an wayi gari sai aka ba da wakilci na sarakuna ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi da kuma su malamai na addini daga dukkanin ɗariƙo da ake da su, duk gaba ɗaya suka haɗa kai domin tabbatar da sun taimaki arewacin Najeriya ta hanyar samun daidaito tsakaninmu da maƙociyar ƙasarmu wanda muke da addini ɗaya da jinsi ɗaya. Saboda haka muna magana ce ta abin da ya shafi al'umma. Ina ganin maganar siyasa dai, wanda Allah ya ɗaga kowa ya sani, shi kenan, muna masa fatan alheri.
Amma a nan jihar Kano, tunda magana kake ta ci gaba, ana gani an yi zaɓe kuma an bayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya nasara. Daga baya aka ce jam'iyyar ku ta APC ta je kotu, kuma bayan al'ummar jihar Kano farin ciki suke da tsarin tafi kasuwar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shin baka gani irin waɗannan hukunci da ake samu da yake saɓawa da zato da kuma abin da mutane suke nufi ko suke so ba zai ƙara raba kan al'ummar Arewa ko da ma jihar Kano ba?
Eh to, ban san yadda jama'a suka ce maka haka lalle suke so shi mai girma Abba Kabir Yusuf ya tabbata gwamnan Kano ba.
Ai ganin wai an yi shiru ba a wasu sauran ƙorafe-ƙorafe.
To mu abin da muka sani shine Kano tana da al'umma da suka kai kwatankwacin mutum miliyan 20 ko da ɗan ɗoriya. Wanda muke yin zaɓe gaba ɗayan mu 'yan siyasa wanda ake fitowa kada ƙuri'a ba mu wuce miliyan 2 zuwa da ɗan motsi ba. Saboda haka a mu a kankin kanmu ba mu wuce 10% na al'ummar jihar Kano ba wanda suka yi zaɓen duka. Saboda haka ba za a ce haka da al'umma suke farin ciki da rushe-rushen dukiya da kuma komawa baya da rashin samun continuity a governance ba. So ina ga wannan fahimta ce ta waɗansu masu wata aƙida ta daban. Ba na so in shigo da maganar su saboda muna maganar haɗin kan arewacin Najeriya. Amma magana ta gaskiya shine abin da shari'a ta tabbatar shine ƙuri'u waɗanda aka tabbatar sahihai ne wanda suka yi zaɓe, su kotu ta tabbatar. Ni ina ganin mai abin faɗi ai baya faɗa. Saboda haka muna fatan a bi a girmama shari'a kuma a yarda cewar ita ce hope ga dukkanin 'yan Najeriya. Abin da Allah ya yi insha Allahu shine zai ƙara tabbata.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano da ma Najeriya?
To, saƙona na ƙarshe ga al'ummar Najeriya ne gaba ɗaya. Mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu yana iya bakin ƙoƙarinsa wurin yadda zai farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya da inganta tsaronsa. Kwanan nan ya ba da dama a yadda muka fara gani a Katsina, yadda ake ta ƙoƙarin shawo kan irin waɗannan matsalolin da Zamfara da sauransu. Saboda haka shi muke ƙara godewa, muke kiran al'umma kamar yadda yake yaba haƙurinmu, mu yi haƙuri, kuma in Allah ya yarda ba da jimawa ba za a samu nagartaccen canji wanda zai tabbatar da fita daga cikin yanayin da ake ciki insha Allah.